Zan auri Munirat Abdulsalam idan ta musulunta na dindindin. Fitacciyar 'yar kalaman batsa a YouTube, Munirat Abdulsalam, wadda kwanakin baya ta bayyana ficewarta daga Musulunci, inda ba da jimawa ba ta sake fitowa ta yi bidiyo cikin kuka, inda ta bayyana dalilin da ya sa ta ce ta fice daga addinin Musulunci. Cikin maganar da ta yi, ta ce ba wadda ya neme ta don aure tun lokacin da ta musulunta, sai dai a neme ta don zina. Hakan ma ta sake cewa har ma sun yi rigima da mahaifinta akan musulunci. A taƙaice dai, a cewarta ta furta wannan kalamai ne na ficewa daga addinin musulunci saboda barazanan da wasu musulmai suke mata. Mun samu wani bidiyon da wani yana cewa ya yi alƙawarin aurenta muddin za ta yi alƙawarin cewa za ta zauna cikin addinin musulunci. Ga bidiyon.
Munirat Abdulsalam, wadda ta musulunta da a baya, yanzu kuma ta koma addininta na Kiristanci sakamakon wasu ƙananan dalilainta. To, ni abin da nake so in gaya miki shine abu biyu ne. Na farko, kin yi kuskure, kin zama musulma kuma ki koma Kiristanci saboda wasu dalilai. Na biyu, kwanakin baya kina cewa babanku yana neman ki wai zai kashe ki saboda kin shiga addinin musulunci, ba ki ba shi, ki daina zuwa masa gida. Na uku, kin zo kina maganan cewar wai duk wanda ya zo auren ki za a ce ke babanki Kirista ne, ba zai aure ki ba, wai wai. To ni na miki alkawari zan aure ki, amma sai dai in ki dawo a ƙara baki kalmar shahada ki ansa ki musulunta. Amma sharaɗi, idan na aure ki kin zama musulma ta har abada. Kuma wallahi tallahi ni ne alkawari zan aure ki idan har za ki zama musulma ta gaskiya da gaskiya. Shine kawai abin da zan gaya miki.